Masoya labaran tsoro, kun shirya? Domin a yau, na zo ne don in firgita ku. Ina tsammanin kun shirya tsaf. Don haka bari mu fara da Bismillahi Ar-Rahmani Ar-Rahim.
Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Labarinmu na yau ya samo asali ne daga littafin da kuka so shi duka. Na taɓa baku wata tatsuniya daga cikinsa, kuma na ga mutane da yawa sun ce min, ka ci gaba da wannan littafin mai ban mamaki, ya Ahmad. Don haka, labarinmu na yau yana fitowa ne daga littafin Rayuwar Halittu Masu Ɓoye a Kuwait, wanda Saddil Qahtani ya rubuta. Wannan littafin ya ƙunshi labarai masu ban al'ajabi game da aljanu waɗanda suka faru a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a ƙasar Kuwait. Amma kafin mu fara wannan tatsuniya tamu, tabbas ba zan manta da wani abu ba. Don haka, mu zo mu ɗan sha ruwa mai sanyi da wartsakewa. Alhamdulillah, yana sanyaya zuciya. Yanzu, bari mu fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan labarin namu na yau an keɓe shi ne ga masoya firgici, kuma ya faru ne a ƙasar Kuwait. Ina ba da shawara ga duk wanda bai shirya don irin waɗannan labaran masu sanyaya jiki ba, kada ya saurara. Saboda yau ba za ku iya runtsawa ba. Ba ku son sauraron shawarata, ko kun dage kan ji labarin, ko? To, ku shirya don abin da zai biyo baya. Ku bi ni yanzu, mu ga abin da ya faru a cikin wannan tatsuniyar tamu. Waƙar sauti. Labarinmu ya faru ne a shekarar 1972. A ina ya faru? Ya Ahmad? Ya faru ne a Kuwait. Akwai wani mutum da ake kira Malam Abubakar. Wannan Malam Abubakar yana zaune tare da iyalansa, waɗanda suka haɗa da matarsa, da ƙananan ‘ya'ya mata biyu, da kuma babban ɗansa, Abubakar. Wato, Malam Abubakar tabbas yana da Abubakar kenan. A gaskiya, Malam Abubakar yana zaune a wani tsohon gida daga cikin tsoffin gidajen da ake gine a baya. Ƙofofinsa sun kasance tsofaffin katako marasa ƙarfi, da tagogi irin na zamanin baya. Hasken a cikin gidan ya kasance marar ƙarfi sosai. Duk wata ɗaki a cikin gidan tana da fitila guda ɗaya kawai. Ka shiga kowane ɗaki a cikin wannan gidan, za ka ga fitila ɗaya tak da aka rataye daga rufi. Ɗakunan sun kewaye gidan, kuma a tsakiya akwai filin gida mai faɗi, kamar yadda ake yi a tsoffin gidajen Larabawa. Ɗakunan, da ɗakin girki, da kuma falo, duka sun kewaye wani filin gida a tsakiya. Kuma a tsakiyar wannan filin gida, menene akwai? Akwai wata bishiya mai girma wadda aka sani a yankinmu na Gabas ta Tsakiya da Kuwait. Muna kiranta ɗinya. An san ɗinya, tana da ban tsoro a zamanin baya, kuma ta yawaita a gidaje. Ana cewa aljanu suna zama a cikinta. Don haka, gidan ya kasance wani tsohon gida ne na Larabawa mai hawa ɗaya, kuma a tsakiyar gidan akwai filin gida, kuma a cikin wannan filin gidan akwai bishiyar ɗinya. Shin wannan a bayyane yake? A bayyane yake sarai. Malam Abubakar da iyalansa ƙarami suna zaune a wannan gidan ba tare da fuskantar wata cikas ba, har sai da wata rana matarsa, Maman Abubakar, ta fito daga ɗakinta ta nufi ɗakin girki, kuma don ta isa ɗakin girki, dole ne ta wuce ta filin gida, domin kamar yadda na faɗa muku, ɗakunan sun kewaye gidan. Don haka, don fita daga ɗaki zuwa wani ɗaki, dole ne ta bi ta filin gida, ko da za ta je ban ɗaki ne, dole ne ta fito filin gida sannan ta je ban ɗakin. Don haka, Maman Abubakar ta fito daga ɗakinta tana zuwa ɗakin girki. Me za ta yi a ɗakin girki? Za ta shirya shayi ne wa Malam Abubakar.
Kuma lokacin ya kusan ƙarfe 10 na dare, kuma gidan yana cikin duhu kirkiri, banda 'yan fitilu kaɗan da ke aiki, waɗanda su ne kawai ke ba da haske ga gidan. Amma filin gida yana cikin duhu baki. Sai Maman Abubakar ta isa ɗakin girki ta shirya shayin. Yayin da take ɗauke da tire na shayi tana komawa ɗakinta, ta wuce gaban ɗinya, bishiyar da ke cikin gidan. Yayin da take wucewa gaban ɗinya, ta ji wasu sautuna masu ban mamaki, kamar muryoyin yara suna magana. Bishiyar tana kaɗawa duk da cewa babu iska ko kaɗan. A nan, bayan ta wuce ɗinya kaɗan kuma ta dawo bayanta, ta ji wata murya tana kiranta. Murya tana kiranta tana cewa, "Maman Abubakar, Maman Abubakar." A wannan lokacin, Maman Abubakar ta firgita ƙwarai. Babu kowa a gidan sai ita, da Malam Abubakar, da kuma 'ya'yansu. Nan take tire na shayi ya subuce daga hannayenta saboda tsananin tsoro, kuma ta ruga da gudu zuwa wurin mijinta. Ta tafi ne domin ta gaya masa abin da ya faru da ita. Kuma abin da ya faru da ita yana da matuƙar ban tsoro. Da ni ne, da na faɗi a maimakon tiren shayi, da na suma har zuwa yau. Da zaran ta shiga wurin Malam Abubakar, sai ta ce masa, "Malam Abubakar, kaji, na ji wata murya a wurin ɗinya, muryar yara, sannan kuma na ji muryar wata mace tana kirana." Nan take Malam Abubakar ya tafi tare da ita, kuma lokacin da suka isa wurin ɗinya, bai ji wani sauti ba, kuma bai ga cewa ɗinya tana motsi ba. Komai ya kasance tsit, kuma al'amura sun kasance kamar yadda suka saba. Sai ya nufi wurin Maman Abubakar ya ce mata, "Allah ya shirye ki. Maman Abubakar, babu komai, watakila kin gaji ne, ko kuma hankalinki yana damunki. To, ba ma son shayi. Mun ce ki je ki shirya shayi, kin ɓata mana lokaci." Amma Maman Abubakar ta dage ta ce masa, "Na tabbata da abin da na ji da kunnuwana. Yanzu za ka zo ka ce min ƙarya nake yi? Ina gaya maka na ji muryar mutum, waƙar sauti, tana kirana." A nan, Amina ta fuskanci wata mummunar martani sakamakon abin da ya faru da ita. Sai ta fara, duk lokacin da ƙarfe 7 na yamma ya buga, ba za ta fita daga ɗakinta ba, kuma ba za ta taɓa wucewa kusa da bishiyar sirri ba. A nan, uban Fa'iza ya shiga cikin ruɗani game da halin nata. Ta zama mai tsananin tsoro. Duk lokacin da ƙarfe 7 ya buga, sai ta zauna a ɗakinta ba ta son fitowa, kuma ba ta son yin komai, har ma ban ɗaki ba ta zuwa. Sai ya fara tunanin wata hanya da zai ƙarfafa matarsa ta dawo kamar da. Sai ya ce, "Dole ne in nemo kowace hanya da zan iya kawar da wannan bishiyar da ke tsoratar da matata. Dole ne in nemo mafita domin Amina ta dawo yadda take." Sai ya ci gaba da tunani da tunani har a ƙarshe ya sami mafita. Ya ce, "Dole ne in ƙone wannan bishiyar sirri. Dole ne in ƙone ta. Bari in ƙone ta in rabu da ita." A wata rana, ya tafi ya kawo kwalabe biyu na man fetur ya zuba su akan bishiyar sirri sannan ya kunna mata wuta. Ya ƙone bishiyar. A nan, lokacin da wutar ta kama, Amina ta yi fushi, sai ta nufi wurinsa nan take ta ce masa, "Ya uban Fa'iza, me ka yi? Me yasa ka yi haka? Me yasa ka ƙone bishiyar sirri?" A nan, uban Fa'iza ya yi dariya ya ce mata, "Yanayin yana sanyi ne, kuma na so in dumama. Bayan haka, me yasa kike fushi? Ashe ba wannan bishiyar ce take tsoratar da ke ba? Na ƙone ta kuma za ki rabu da ita. Me kike so fiye da haka? Mata sun zama abu mai ban mamaki. Wato, kina tsoronta, kuma mun ƙone ta. Don haka me kike so fiye da haka?"
Duk da haka, Amina ba ta gamsu ba, saboda lokacin da bishiyar sirri take ci da wuta, ta yi tunanin cewa akwai mutane suna ihu, kamar dai akwai mutanen da suke cikin bishiyar kuma suna ci da wuta. Saboda haka, Amina ba ta gamsu ba kuma tana cikin tsoro. Bayan da bishiyar sirri ta ƙone gaba ɗaya ta zama toka, uban Fa'iza ya juya ya kalli Amina, ya yi dariya ya ce mata, "To yanzu, babu sauti ko wani abu. Za ki huta kuma ba za ki ƙara jin tsoron komai ba bayan yau. Fito ki yawo a filin gida yadda kike so." A nan, Amina ta yi shiru. Tana kallon bishiyar da ta ƙone, tana kallon uban Fa'iza, tana cikin tsoro. Bayan da bishiyar sirri ta ƙone, kuma bayan da uban Fa'iza ya ƙone ta kuma ya rabu da ita gaba ɗaya. Kwana kwanaki suka shuɗe kuma komai ya kasance kamar yadda ya saba. Har sai da wata rana Amina ta tafi banɗaki. Sai ta kunna fitilar banɗakin, amma fitilar ta mutu. Da zaran ta kunna ta, fitilar ta mutu. Sai ta sake kunna fitilar a karo na biyu. Sai fitilar ta dawo a karo na biyu sannan ta mutu. Sai Amina ta ce, "Da alama wannan fitilar ta lalace ko tana da wani abu." Sai ta je ta kawo kendir ta dawo banɗaki a karo na biyu. Sai Amina ta shiga banɗaki da kendir a hannunta. Kuma da zaran ta shiga banɗakin ta kalli madubi, sai ta ga a bayanta wata mace da fuskarta ta ƙone kuma gashinta ya yamutse, tufafinta kuma suna nuna alamun ƙonawa. Kuma siffarta tana da tsananin tsoro. Da zaran idanunta suka haɗu da na Amina, sai ta ce mata nan take, "Me yasa kuka ƙone ta? Me yasa kuka ƙone ta kuma kuka kashe ɗana? Kuka kashe ɗana." A nan, Amina ta yi ihu saboda tsoro kuma ta faɗi sumammiya, kuma kendir ɗin ya faɗi a kanta. Lokacin da Amina ta yi ihu, mijinta uban Fa'iza ya ji ta. Sai ya ruga da gudu zuwa banɗaki nan take, kuma da zaran ya buɗe ƙofar banɗakin, sai ya ga Amina ta faɗi a ƙasa kuma tufafinta sun fara ƙonewa saboda kendir ɗin da ya faɗi a kanta. Sai nan take ya zuba mata ruwa ya kashe wutar, kuma ya sisita. Daga nan sai ya ɗauki Amina ya kai ta ɗakinta, sannan ya kai ta asibiti. A nan, lokacin da ta farka a asibiti, uban Fa'iza ya tambaye ta, "Me ke damun ki? Wane irin ihu ne wannan da na ji a banɗaki? Me yasa kika suma? Me ya faru da ke?" A nan, Amina ta gaya masa duk abin da ya faru kuma ta ce masa, "Duka laifinka ne. Duk abin da ya faru da ni wannan duka saboda kai ne. Kai ne ka je ka ƙone bishiyar sirri kuma ka ƙone waɗanda suke zaune a cikinta. Duba abin da ya faru da ni yanzu." Duk da haka, uban Fa'iza bai yarda da ita ba. Ya ce mata, "Kina maganganun banza. Mu tafi, mu tafi, mu koma gida. Alhamdulillah baki da wani abu. Duk ƙirƙirawa ce. Maganganunki sun dame mu kuma sun jinkirta mana. Me ke damunki?" Duk da haka, bayan da Amina ta fito daga asibiti bayan 'yan kwanaki, a wata rana yayin da suke barci, sai suka ji ƙaramar 'yarsu mai shekaru 10, wadda take barci a ɗakinta, ta farka daga barci tana ihu, tana cikin tsananin tsoro. Sai nan take uban Fa'iza da Amina suka nufi wurinta don su san abin da ke damunta da take ihu. Kuma da zaran suka isa wurinta, sai suka ga tana zaune a kan gado tana cikin tsoro, kuma tana nuna wani wuri a cikin ɗakin sai ta ce musu, "Can, can akwai wata mace tana zaune fuskarta a ƙone kuma tana da tsananin tsoro. Tana nuna ni tana cewa, zan rama muku, zan rama muku ku da kuma wanda ya ƙone ta." A nan, Amina ta ce, "Na gaji, ba zan iya zama a wannan gidan ba. Ba zai yiwu in zauna a wannan gidan ba. Yanzu na yi fatan wannan shine ainihin abin da kake buƙata.
Na tabbata na sake fassarta kalmomin kuma na canza sunaye a cikin duka harsunan biyu. Ina jiran kashi na gaba na ta cewa uban Fa'iza, "Dole ka tafi, dole ka nemo mana wani sabon gida. Ba zan iya ci gaba da zama a wannan gidan ba. Waɗannan halittu masu ɓoye ne kuma suna neman ramuwa a gare mu. Mun ƙone gidansu, kuma wannan matar ta bayyana gare ni da kuma ga 'yata, tana cewa za ta rama mana. Shin zan jira har wani abu mai muni ya faru da ni? Ba na so hakan." Sai uban Fa'iza ya ce mata, "Shikenan, shikenan, duk abin da kika ce, za a yi. Zan ga har ina za mu kai da ke." Don haka, uban Fa'iza ya ɗauki iyalinsa suka tafi, suka yi hayar wani gida a yankin Haulai. Sai uban Fa'iza ya ce mata, "Yanzu, kin sami natsuwa? Na kawo miki wani sabon gida. Fatan zai sa ki manta da abin da ya faru a tsohon gidanmu." Sai suka zauna a sabon gidan, kuma suna tunanin cewa sun riga sun rabu da tsohon gidan da kuma aljanun da ke cikinsa. Kuma suka ce za su fara sabuwar rayuwa. Bayan 'yan kwanaki da suke zaune a wannan sabon gidan, a wani daren da suke barci, ba zato ba tsammani iyalin suka farka saboda ihun 'ya'yansu mata biyu. Suna ihu suna tsaye a bakin ƙofar ɗakin ɗan uwansu, Fa'iza, mai shekaru 16. Suna ihu da ƙarfi. Ɗakin Fa'iza yana ci da wuta, kuma hayaƙi yana fitowa daga ƙarƙashin ƙofar. Fa'iza yana ciki yana ihu, ba zai iya buɗe ƙofar ba. Ba waɗanda suke waje za su iya buɗe ƙofar ba, haka kuma Fa'iza daga ciki ba zai iya buɗe ta ba. Sai nan da nan suka fita suka kira maƙwabta da mutanen da suke kan titi don su zo su taimake su. Suka ce, "Mu kira mutane, mu fasa ƙofar, mu kashe wutar kuma mu taimaki Fa'iza. Mu gwada ceto shi daga ɗakin." Sai suka sami wasu mutane suka shiga cikin gidan tare da su, suka gwada fasa ƙofar, amma abin takaici, ba su iya ba. Wutar tana da girman gaske, kuma babu wanda zai iya shiga wannan ɗakin ya fitar da ɗansu Fa'iza. Don haka wutar ta ci gaba da ci a ɗakin har Fa'iza ya ƙone a ciki ya mutu. A nan, lokacin da jami'an kashe gobara suka iso suka sami damar fasa ƙofar kuma suka kashe wutar a ɗakin, sai suka sami Fa'iza ya mutu. Da zaran uwar ta ga ɗanta, ta haukace. Bayan mutuwar Fa'iza na wani lokaci, hankalin uwar ya tashi, ta zama mai raunin hankali, sai aka kai ta asibitin mahaukata. Ta haukace ne saboda tsananin gigita da ta fuskanta da kuma mutuwar ɗanta tilo, Fa'iza. Amma uban Fa'iza ya ci gaba da rayuwarsa cikin baƙin ciki, baƙin ciki saboda mutuwar ɗansa. Ɗansa ya mutu, matarsa kuma ta haukace aka kai ta asibitin mahaukata. Don haka, bai ƙara kula da kansa ba kuma ya yi watsi da 'ya'yansa mata, har sai da baffansu ya zo ya ɗauke su don su zauna da shi. Saboda ubansu ba ya san inda yake ba, shi ma ya zama mahaukaci. Don haka, uban Fa'iza ya ci gaba da zama a wannan gidan shi kaɗai, kuma mutane suna kiran wannan gidan, gidan aljanu. Kuma duk lokacin da uban Fa'iza ya fita waje, yara suna binsa suna kiransa aljani. Suna kiran uban Fa'iza aljani, saboda yana zaune shi kaɗai a wannan gidan. Kuma suna jin labarin abin da ya faru da mutanen wannan gidan. Yana fita waje cikin yanayi marar kyau, rigarsa a yage, gashinsa dogo, gemunsa dogo. Don haka yara suna kiran aljani, suna bishi suna kiran aljani. Kuma ya ci gaba da rayuwarsa duka a cikin wannan yanayin. Wasu mutanen da suke tausaya masa, suna aika masa abinci kullum. Suna aika masa abincin rana da abincin dare. Har sai da wata rana wuta ta kama duka gidan.
Kuma uban Fa'iza yana cikin gidan, ya ƙone tare da gidan. A ƙarshe, uban Fa'iza ya mutu a ƙone, kamar yadda ya ƙone ɗinya, ya mutu yana ƙone, yana barci a kan gadonsa lokacin da gidan ya ƙone, kuma lokacin da jami'an kashe gobara suka iso, sai suka same shi ya ƙone a kan gadonsa. Don haka gidan ya ci gaba da zama shekaru da yawa a cikin wannan yanayin, a ƙone, babu wanda zai zauna a ciki, kuma babu wanda zai kusance shi. Akwai wasu abubuwa da muke ji waɗanda watakila ba za mu yarda da su ba, kuma irin wannan labarin yana da wuya wani ya yarda da shi. Amma ku riƙa tunani koyaushe me yasa iyayenmu suke gaya mana. Lokacin da muka zuba ruwan zafi a kowane kanti ko magudanar ruwa, dole ne mu kira sunan Allah don kada mu ƙone aljanu, ko kuma lokacin da muka zuba ruwa a kowane wuri kuma ruwan yana zafi, dole ne mu kira sunan Allah, ko kuma lokacin da muka bi ta wuri mai duhu, dole ne mu kira sunan Allah don kada mu taka kowane yaro na aljanu. Wato, mai yiwuwa yanzu kai da kake sauraron labarin kuma ɗakinka yana cikin duhu, lokacin da kake son sauka daga gado, watakila akwai wani ɗan aljani yana barci a ƙarƙashin gadon. Kuma kai lokacin da kake son sauka, za ka iya taka shi. Don haka, ku yi hankali, ko kuma watakila yanzu za ka juya ka ga wani yana sauraron labarin tare da kai. Kada ka ji tsoro, watakila abokinka ne na aljanu ko kuma wani aljani ne da yake son labaruna, yana son jin su tare da kai. Bari ya ji daɗi kawai, amma ka gaya masa ya danna like. Ok, me yasa kuka tsorata? Ina wasa ne kawai, mun gama, ya isa tsoro. Ina ba da labari kuma gashin jikina yana tashi. Gashinta ya yamutse kuma fuskarta ta ƙone. Ni ma na tsorata, haka kuma mun iso ƙarshe. Ina fata na isar muku da shi ta hanyar da kuka so. Idan kai ne karo na farko da ka ganni, kada ka manta ka yi mana subscribe a tashar. Kuma idan ku ne masoyana na da, kada ku manta da like kuma ku kunna ƙararrawar sanarwa don ku sami duk wani sabon abu nan da nan. Kuma a ƙarshe, ina so in ce muku ina son ku sosai, sosai, sosai. Allah ya ba ku lafiya da ƙoshin lafiya. Ni ne ɗan uwanku, Muhammad Quraish. Sai an jima, ku bani runguma, da sauri, da sauri, da sauri. Yi, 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 runguma mai ƙarfi, babba.